Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dutsen cikin ruwa, kashi na 7. Ita kanta Naja'atun kaman ba ita ta haife su ba. Dan gyara sosai inda da taimakon ƙanwarta Antu Husna suka yi mata. Irin zugudan nan da yawan masu ciki ke yi bayan haihuwa. Ba su bari ta yi ba, ta yi kalau da ita. Sai dai idan ta kalli yaran takan ji tausayin su na tashi da za su yi ba su da mahaifi. Ta kudirce a ranta ba za ta taɓa bari su yi maraici ba. Duk yadda za ta yi ta kare mutuncinsa za ta yi, wanda bai kauce wa shari'a ba. Kuma ga kakanninsa da dangin mahaifinsa da suke son su da ji da ƙaunarsu. Bayan shekara 4. An gudu ne cikin Nagarta Shopping Complex ɗauke da basket a hannunta. Didat na gani ya ƙara girma, riƙe da hannun wasu yara masu kyau da ba za su fi shekaru 3.5 ba, mace da namiji, kalan kayansu iri ɗaya, sai dai bambancin na mace da namijin. Macen an mata kalba da ta sha bid, sai reto suke a jikinta. Tsayawa ta wurin kayan ƙamshin gida tana ta duba irin wanda take so, domin ita ma abuciyar ƙamshi ce. Tun daga na jiki zuwa na ɗaki, haka ma kyawawan 'yan biyun 'ya'yanta, Hassan da Husna. Naja'atu kenan matashiyar bazawara da tun bayan rasuwar mijinta bata sake yin wani auren ba. Asali ma cewa ta ita ta gama. Sai da mahaifinta suka tsaya tsayin daka da addu'a da roƙon Allah. Ta saki ranta ta dawo da walwalarta da duk wata mu'amala. Har ta koma makaranta da DE daga level 2 ta fara. Har take shekarar ƙarshe a course ɗin Nursing and Nursing Science. Ji take za ta iya aure a yanzu. Kowaye ya zo mutum yana da ɗabi'a da mu'amala ta ƙwarai, kuma ya kwanta mata ta yi na'am da shi. Da wannan ta samu ta rufe bakin iyayen nata. Ganin ana ta shirye-shiryen auren Samiha da sauran ƙannan nata amma ita shiru. Wace hannun sa Hassan ya daga hannun Didat, ganin wasu na tayi gurin toys, dama ta fi shi wayo. Da gudun ta na yara ta yi gurin toys ɗin ta gano 'yar tsana, ban gaza mutumin da ta yi ne ya saka ta tsayawa. Agogon da ya ɗauka ne samfurin Diyo ya faɗi daga hannunsa, har sai da glass ɗin ya tsage. Ya salam. Ya furta da husky voice ɗinsa mai amo. Irin yawon da ya sha yana neman wristwatch ɗin bai samu ba, sai a nan. Gashi yanzu kuma abin da ya faru ko biyan kuɗin shi bai yi ba. Cikin jin haushi da takaici a fuskarsa, ya dago zai mata masifar wace irin mata ce da bata tafiya a hankali. Ta ja mai wannan ɗanyen aikin. Bata san irin yadda ya sha yana abu guda na neman brand ɗin agogon ba. Yar karamar yarinya kyakkyawa idanuwansa suka yi tozali da su. Wasu da kam ganin ya sha mur, ba shiri ta kama kunnen ta kalar tausayi. Ta ce, "I'm sorry, uncle." Ai saurin bai san sanda ya murmusa ba, ya ji yarinyar ta burge shi sosai. Ina ma yarsa ce. Tunano yadda mahaifiyarsa babu abin da take so irin yayi aure. Har ma ta kai ga samun zara'a. Shafa kanta ya ce mata, "Be careful kin ji baby ta. Next time ki riƙa tafiya a nutse. Kar ki je ki ma wani irin tawaye da keke. Ba ma haka ba, kar ki ji ciwo kin ji?" Daga kanta ta yi alaman taji, ta ce, "Thank you, uncle." Matashin sauran ya ce, "Oya, give me five." Ya bata hannu suka tafa suna ta dariya. Hassan ganin ba da kyau suna ba suna ta dariya, shi ma ya taho yana dariya, dan bai san akan me ake ba. Da mamaki a fuskarsa yake kallon su duka. Mika mai hannu Hassan yayi da nufin su gaisa. Saurayin ko ya kama dan hannun Hassan suka gaisa. Tsugunnawa ya daidai tsayin su ya ce, "Are you identical twins?" Saboda tsananin kamannin su yayi yawa. Ya kuma faɗin, "Am I right?" Yana ci gaba da kallon su. Husna da surutu ta kuwa hauzu bush. Maman mu ta ce mu triplet ne amma ɗayar ta mutu, ita ba maganta ba. Dariya ya hauyi sosai da ya jima bai irin ta ba. Ya ce shikenan, ni kam na yi new friends yau, amma ban san sunan ku ba. Husna ta kuma cefe maganar ta ce, mu twins ɗin mamanmu ne yanzu, amma sunan mu ne, ta nuna kanta, sunana Husna Usman Bello Galadima. Shi kuma san sunan shi Usman Usman Bello Galadima. Sunan baban mu aka sa mai, shine ake ce masa Hassan. Amma har yanzu abban bai dawo ba, mami ta ce yayi tafiya inda ba a dawowa shi yasa baya nan. Kuma mu kullum baya ɗauko mu a school, su kuwa su Faruk abban su ne yake zuwa yana ɗauko su. Ta faɗa tare kama hannun Hassan. Shi ma ya ce, sai maman mu ko uncle. Sun ba shi tausayi sosai. Ya fahimci komai, wato mahaifinsu ya rasu ba su da wayo ko kuma ba a haife su ba. Kama hannun sai duka, ya ce tare da wa kuka zo gurin nan? Hassan ya ce, da momi da yadi dat. Bata san mun zo nan ba, don ta ce mu daina surutu in ba alkhairi mutum zai faɗa ba ya shiru. Har roƙo da yawa mata ce. Ana sace mutum ya je inda bai sani ba ya daina ganin kowa har maman shi. Ko Husna, ya faɗa yana kallon Husna. Surutun ku suka yi masa yana ta rekod don sun burge shi. Har da tambayar su to in aka sace ku ya za ku yi? Zaro ido suka yi su duka. Husna ta tafi wayo ta ce, sai mu kira mu a waya ko Uncle Ismail da Ibrahim. Ya ce to ta yaya za ku kira? Diji ta faɗa masa yana ta mamaki. Jiya sun kuma shiga ransa. Kamar ya tafi da su, tunda duk ya ji details ɗinsu, har address ɗin gidansa da na kakanninsa suka gaya mai.
Yaran masu ɗan karan surutu kamar sun ci kabarai, ga wayo. Kuma ai shi ma 'ya'yansa ne, tunda Hausawa sun ce ɗa na kowa ne. Nanin da ya idan ya tafi da su mahaifiyarsa ya za ta yi, don ko ina take ba za ta ji daɗi ba. Daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi, ko shi ba zai so a mai haka ba, don ko sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ya ce musu shi sunansa Uncle Mai Zane, daga yanzu ya zama uncle ɗinsa shi ma. Su kuma sun zama friends ɗinsa. Suka tafa dukan suna ta murna. Ya ma manta da batun agogon. Zagaye suka yi ta yi, ya sai musu toys da chocolate, wafa biscuit da yawa. Aikam ya sha godiya gurinsu. Suka je aka biya kuɗin hawa ya rako su. Kaya ta gano su da su niki-niki, ita wasu majan kayan take. Neman su take ta yi har suka fito za su shiga mota. Cogewa dai tana kallon sai muzurai suke. Yaran sun san umarmin tasu ta yi shiru tana kallon su sun yi laifi kenan. Tun ba su fahimta ba suka gane mai shirinta yake nufi. Dukan suka saki kayan hannun suka kama kunnuwa tare suka ce, "Afuwa mami." Ganin ta yi shiru bata ce komai ba suka ƙara langabar da kai, kallar tausayi suka yi sosai. Shigewa mota ta kamar za ta tafi ba su. Da gudun suka tafi Hassan ya kusa kifewa. "Kayan fa, wa kuka bawa?" Mamin tasu ta ce, tana kuma kallon su. Ta shamar, su ma ɗif suka yi suka sunkuyar da kai. Buɗe mota ta yi a tsawace ta ce, "Ku shige mu tafi. Za ku san kun ji yawo daga zuwa da ku har da roƙo. Punishment za ku kwana kuna yi. Abinci ba za ku ci ba tunda ba kwa jin magana." Ai bata karasa maganar ta ba, suka shige mota da sauri suna kuka dukansu, jin hukuncin da za a musu. Da abin da ya faru yana daga gurin ƙofar shiga complex din yana hango su, duk da bai ga fuskar ta ba. Hakan da ta musu ya nuna tana son su kasance cikin tarbiyya, ba kwaɗayi da son abin duniya ba. Kayan da ya sai musu suka bari, ya zo ya ɗebe su a motar shi ya saka, ya bar gurin shi ma ko siya yadda ya zo yi bai yi ba, tare da gida ya wuce. Mahaifiyarsa da suke kira da Umma, littafin garkuwar musulmi ne a hannunta tana dubawa. Da sallama ya shiga falon. Ganin shi ta ɗauke da kaya. "Sannu gida Umma," ya ce tare da zama. Ummansa ta dube shi da kulawa ta ce, "Har ka dawo? Ashe ma ba jimawa za ka yi a fitar ba." Ajiya zuciya ya sauke ce, "Ah Umma, dan aka sai aka samu a inda na je." Anan ya kwashe komai ya gaya mata, dan ita ce abokiyar shawararsa tun yana ƙarami. Shi ko yawan abokanai ba shi da su, ummansa ita ce kominsa. Har rikodin ɗin surutun sa Hassana da Husna ya kunna mata ta ji. Na dariya ta na tausayi ta ji manta. Ya dora da cewa, shi fa gaskiya sai ya bi su ya kai musu kayan, ya shige ɗakinsa. Umman ta bi shi da kallo a ran da tana addu'a Allah ya bashi mata ta gari da za ta kula da shi. Shi ma ya auren koya da samun nutsuwa a rayuwarsa. Architect Suleiman Tajuddin Kazaure shine sunansa. Mahaifinsa Alhaji Tajuddin Hafiz Kazaure da mahaifiyarsa Hajiya Maryama. Asalinsu 'yan jihar Jigawa ne. Auren su tun na saurayi da budurwa. Allah ya albarkace su da 'ya'ya huɗu duka maza. Muhammad Kabir shine babba. Barista ne mai zaman kansa. Suna zaune a Abuja tare da matarsa Farha da 'ya'yansu uku. Ƙaninsa Tasi'u shi ma da iyalansa su suna zaune a Kazauren inda yake aiki. Mai binsa Yusuf da bai daɗe da aure ba ya tafi da amaryarsa can Boni a Port Harcourt inda ya samu aiki. Ƙaraminsa shine Suleiman, matashi da bai haura shekaru 30 ba. Architecture ya karanta a Jami'ar Kano University of Science and Technology da ke Wudil. Zane-zane da Allah ya bashi baiwa da fasaha akan haka, taswirar gidaje da ma'aikatu har mutane ma, ya mai da kai sosai akan harkar tasa. Allah ku ya sa mai nasibi a cikinta, har yasa ake ɗauka gari-gari, wani sa'in har wasu ƙasashe. Ƙarƙashin kamfanin mai suna da Sharif Construction. Suna zaune ne a ɗan Agundi GRA da ke Zoo Road, sakamakon aiki ɗaya da mahaifinsa ma'aikatar ruwa ta haɗe Jama'are reshen jihar Kano. Hajiya Maryama mace ce mai tsafta, kawaici, sanin ya kamata. Uwa uba riko da addini, ga zumuncin yan uwa na kusa da na nesa. Duk ta ɗora 'ya'yanta akan turba haka. Allah bai bata haihuwa da yawa ba. Shi yasa take son Suleiman in ya aure ya zauna kusa da ita, ko ta riƙa ganin 'yan kufi-kufi a kusa da ita. Duk sauran 'ya'yan nata da iyalansa sun mata nisa. Wannan kenan. Naja'atu da sauko koma gida ko kayan da ta siyo bata ida su ajiyewa ba. Ta kama in bin nata Hassan da Husna. "Kneel down and close your eyes," ta ce tana zare idanu. Ba shiri suka yi a tsorace, ba wanda ya ce uffan. Har ta gama jira kayayyakin ta adana komai inda ya dace. Abinci ta zubo don ta ci, kasa cin abincin ta yi. Don ta saba yanzu tare da su take cin abincin. Abinka da uwa da ɗa, tausayin su ya motsa mata. Janyo su ta duka ta rungume su tsam a jikinta, kamar za a ƙwace mata su. Haƙuri suka ba wa mumin tasu, ta ja musu wani sosai, suka fara cin abincin su cike da ladabi. Don duk ta koyar da su ladabban ci da sha. Ka ci da hannun dama, ka ci da bismillah, ka ci abin da yake gabanka, kada ka yi numfashi a cikin kofi ko ƙwaryar ruwa. Kada ka shafi ban ɗaki da hannunka. Ire-irensu da neman yafiya yayin da kai ma mutum ba daidai ba, duk ta koyar da su. Bayan sun gama cin abincin aka hau labarai, a nan ta ci labarin Uncle Mai Zane da duk yadda suka yi da shi.
Ta ta dariya kuwa. Toilet tana faɗin har masallan magariba. Suleiman tunaninsa da ya adabi kunya da zuciyarsa. Ranar da wuri ya shige ɗaki bayan ya ci abinci. Rikodin na surutunsa da ya zame musu abokin hira a lokacin. Nani ya ta yi, ko ya je kai musu kayan gida? Ko me zai ce, gurin waye zo? Tambayoyin da suka damu zuciyarsa kenan. Cikin lokaci kankan ya biya takura kansa. Zaman hiran da suke da umman tasu ya rage, ba shi da aiki sai sauraron rikodin ɗinsu. Kusan ya haddace shi. Har zana sai yadda ya gansu. Ya kuma yi wani haddashi, ya ta kallon zanen hoton. Umman ta ganin haka ta fara mai zancen ya aure ko ya samu nasa iyalin. Sai ce mata yi lokaci na yi zai yi, ta ci gaba da masa addu'a. Ƙarshe shawarar da Umma ta bashi ya je ya kai musu kayan ko ya samu ganin su ya ji sassauci da rangwame. Nan ba wai da riƙe ta akan sa kamar karatu wanda bai san takamaiman tawaye a cikin wanda suka lissafo mai ba. Ya rubuta ta a cikin tasa wayar. Ya jimmi ya kira ko ya je a can gidan. To in ya je ya ce gurin waye zo. Cikin biyu dole ya ɗaya, kiran waya ya shiga yi. Naja'atu zauna kan ƙaramin kushin. Hafsa ƙawarta da ta kawo mata ziyara tana mata oiling a gashinta mai tsayi da santsi. Husna na gefenta tana bacci. Hassan ko wasansa yake yi, dan in tana gida duk inda ta saka kafa suna gurin. In ta tafi school kuma suna gurin inda har ta dawo. Wayar da ta shiga ruri, ganin baƙuwar lamba har ta katse ba ta ɗaga ba. Ya kuma kira har sau uku. A karo na huɗu ne Hafsa ta dube ta tace, "Haba mai kawa, ki amsa mana. In kuma kin ƙi miƙo min wayan na ɗaga. Wa ya san ko sabon miji muka samu?" Naja'atu ba ta ce komai ba, ta ɗaga wayar. "Peace be upon you. Dan Allah a haɗa da friends dina, Hassan da Husna. Ina son jin lafiyarsu. Na kasa sukuni tun lokacin da na gansu. I'm feeling like they are my kids." Ya shiru ya ji me za ta ce. Ita kuwa husky voice ɗinsa ta ji amanta har tsakar kanta. Kalamansa na ƙarshe sun taɓa zuciyarta. Bata san sanda ta ce, "Kai ne uncle mai zane da ake ta min surutun ka?" Murmusawa yayi kamar yana gaban ta ya ce, "Ni ne. Ni ne Architect Suleiman Tika Zaure. Uncle mai zane, I hope ba za ki hana ni jin muryar yarana ba. Ga su," ta ce tana miƙa wa Hassan wayar. "Hassan, ga uncle mai zane." Da murna sai karɓo ya suka hau surutu kuwa. Har ta ji ya faɗa masa Husna ta yi bacci. Labari na ta suka shiga ita da Hafsa. Duk da tunanin ta ya tafi wurin wayar da Hassan suke yi. Hassan ya miƙo mata wayar ta sa a kunnenta. "Please mama mu, a bani permission na zo na ga yarana." Dariya ta ce, "An baka." Bata san me saka batun kafin su haɗu ta ji ya kwanta mata. Wurin yana son ƴaƴanta ne? Sallama suka yi duk suna murmushi suka ajiye wayar. Yammacin ranar kuwa sai gashi ya zo duk da bata fito ba. Ya ji daɗin ganin yaran da ya zo saboda su. Suka yi ta surutu yana biye musu har da hotuna. Kayayyakin da ya saya musu suka bari ya ba su. Har da ƙarin zanensu da ya manya su kaɗai da wanda ya haɗa haishi. Sai dai ga shige wasu gida shi ma ya tafi. Kayan suke ta dubawa idanun da suka tozali da kyakkyawan bahaushe ɗan mutan Kazaure. Kan zanen da ya musu. Hoton ta ji ya shiga zuciyarta, ta yi ta shafa fuskar su. Duk abin da take da yanayin da ta shiga idan inna. Murmushi ta irin nasu na manya. Za ta ga iya gudun ruwan su duka. Yawan yadda suke da Suleiman ya fakaice da yi wa Hassan da Husna waya. Abin ya shige su sosai. Hatta kai ga in ba a yi wayar ba, ba sa jin daɗi. Banda saƙonni da suke turawa junansu. Duk da ba su haɗu ba, soyayya da shakuwa ta shiga zukatansu. Naja'atu gani take saboda yana son ‘ya'yanta shi ma ya samu gurbi a zuciyarta. Sun gama waya da yaran da daddare ce su ba wa mominsu. Miƙa mata wayar suka yi, suka tafi kallon katun da Dida ta kunna. Cikin wata irin murya da bata saba jin yayi irin ta ba, a shagwaɓe ya ce, "Mami ta." A cikin jikinta da kanta ta ji aman farcin, kamar shi kaɗai ya fi kowa iya ambata suna. A kasalance ta amsa da "Na'am, uncle, yau kuma ni ma na zama taka?" Kamar yana ganin ta yi murmushi tare da faɗin, "Zan so hakan mami ta." Rintsa idanu ta yi, bai san yadda kalaman ambatan sunanta yake lububi da tanderin zuciyarta ba. Da ya tausaya ya ƙi ambatan sunan, ya kuma cewa, "Please ki bani dama na nuna miki hakan. Ba ki da matsala da ni. In short ki ji labari na." Ya ɗan gaya mata biography ɗinsa, ya kashe wayar ya barta da tunani. Nan ya ce zuciya ta yi, ta san za a yi haka dama. Bata ɓoye inna komai a kansa ba yanda ya gaya mata. Inna ta musu fatan alkhairi da zaɓin Ubangiji. Ta ɓangaren Suleiman ya gaya wa ummansa ya samu mata, amma bazawara ce har da 'ya'ya biyu. Umma ta yi shiru kamar ba za ta yi magana ba. To amma ita yarinya tana son ka? Murmushi ya ce, "Ba ta da matsala umma. Ki amince da zama sarakarki matar ɗanki da za ta ba wa autanki cikakkiyar kulawa." Umma ta dube shi tare da cewa, "To, Allah ya tabbatar da alkhairi." Rungumi ta yi ce, "Ina son ki umma na. Na gode, na gode," ya ba ta fik a goshi. Dariya umman ta yi tana goyon da matar da za ta auri Suleimanin ta za ta yi ɗawainiya da shi da shagwaba.
Duk da ya girma bai fasa ba. Suka yi ta hirarrakinsa kafin a kira shi a waya ya fice daga gida. Faɗuwa daga gabanta yake ya tsananta a ranar, tunda Suleimanu Uncle Mai Zane ya ce mata zai zo. Simple makeup ta yi, ita kanta kwalliyar mata kwana 2 ba ta yi ba. Lace mint blue ta saka, riga da skirt, ta yi ɗaurin ta daidai da zamani. Spray ta sa kaɗan da turaren ta Aban Woman, ta ɗora babban gyale akan kayan. Jilolin ta Hassan da wasu da suna gefenta su ma sun sha ado. Sun nutsa kamar ba su ba, kar ta ce ba za ta fita da su ba, ta dube su ta yi murmushi. Wayar ta shiga sauti, Hassan da sauri ya miƙa mata. Ganin sunan Uncle Esman a screen ɗin wayarta, don haka ta yi saving. Samun kanta ya rikicewa kamar ba ta taɓa tsayawa da namiji ba, sai da ta kai zuciyarta nesa ta ɗaga wayar. Cikin sassan muryarsa ya amsa tare da langabar da kai. Rangin biya ya daɗe, fatan na same ku lafiya, ya faɗa kamar yana gabanta. Murmushi ta kuma yi suka gaisa, ya sanar mata da gashi ya iso. Ta sa a yi masa iso. Sai da ta yi jim sannan ta kashe waya. In nasa ta sanarwa, take ta sa Fawad ya shigo da shi falon baki na babansu. Ruwa ta sa aka kai masa haɗe da lemon ɗanyen citta da ya ɗau sanyi daidai sha haɗe da meat pie. A kunyace ta ce wa Inna bari ta je. Ta bi ta da murmushi ta nemi mata addu'a samun alkhairi. Zaune yake a ɗaya daga cikin kujerun falon wanda take fuskantar ƙofar shigowa, yana ta danna wayarsa. Sassanya kuma zazzaƙa muryarta da ta yi masa sallama ta saka shi ɗagowa, ya amsa idanunsa a kanta. Sanda ta ɗago ita ma idanun suka haɗu, dukan sai da wani bakon al'amari ya tsarga musu. Ita ta yi saurin ɗauke idanunta ta sunkuyar da kanta. Tana guri guda daga can gefe ta zauna. Sasan da wasu na suka gaida shi. Ko ya makale a gefen kafafun Ungul Mai Zane in ji su da faɗa. Naja'atu ma ta ɗago kai tare da rusunawa ta gaida shi. Barka da yamma. Murya ta kamar ana busa sarewa. Ya maida mata da barka kadai mai kyau. Na same ku lafiya? Murmushi ta da ya ƙara fito da tsantsakiyanta. Ta ce lafiya lau, ya mutan gida. Hira yi mata, duk da rabin hiran ta yaran ta ce Hassan da Husna. Sai dai ta ɗan saki jiki da shi kaɗan. Jaka ya ɗauko a gefensa guda biyu. Ya ba su kowa ɗaya a hannunsa. Ya ce su kai wa Inna. Dan ya ji labarin su gurin ‘yan biyu. Ya haɗa su da sweet suka fita suna ta farin ciki. Dukan suka bi su da kallo suna murmushi. Haske ta gani wal ta juya tana kallon sa. Ya saka mata ƙayataccen murmushin da ba kowa yake wa shi ba. Waya ta gani a hannunsa alamun hoto ya mata. Suleiman ganin da ya ta kafe shi da ball eye ɗinta ya saka shi cewa I'm sorry ummana. I'm sorry. Ummana zan kai da gasar kanta mai kyau. That's why ne snapping naki. Duk da original pic ɗinki yana nan album guda a bottom of my heart. Sun kai da kai ta kuma yi gani irin kallon da yake binta da shi ya ce lalle yau kina so na kwana a gidan nan. In dai zaki ci gaba da yi min wannan smile ɗin naki da ke tafiya da ruhin mai kallo. Uwa uba kunyaki da take ƙara min shauƙin san kasancewa tare da ke. A ne ya bayyana mata babban sirrin da ke ransa. Ita kuwa Naja'atu mamakin sa take, ta ga haɗuwar farko mutum ya zaƙi. Lalle sai ta yi da gaske za ta gano irin san da yake mata. Bata ƙara mamakantawa ba, sai da ta ji Suleiman ya ce, Naja'atu, ga kaskantaccen bawa ya zo gare ki da kokon barar soyayya har ta zama ta aure ni da ki. Mu zama ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ga miji ya zo gare ki a karo na biyu. Amma zan baki lokaci ki shawarta. Sai dai da haɗuwar mu da auren ba zai wuce wata 2 ba, ban ma san hakan. Bai jira me za ta ce bai yi mata sallama ya tafi. Ita kuwa Naja'atu bin bayan sa da idanu har ya fice. Da kyar ta tattaro dukkanin nutsuwa ta shige cikin gida. Lokutan da suka biyo baya, duk ba ta da sukuni, gani ta tunanin ba zai je mata ba, sai ta shiga addu'o'i da neman zaɓin Allah. Haddan fadawa ta yi, yasa Inna ta kuma mata nasiha. Kullum cikin dare za ta yi nafila raka'a biyu ta salatul istikara, ta yi addu'a da neman zaɓin Ubangiji. Gare mu ƴan uwa musulmi, yayin da wani abu ya shige mana duhu ko muke shiga da baibayi game da neman abu ko samun abu na rayuwa, neman aiki, neman aure, karatu, wani abu dai makamancin haka. In muka yi haƙuri komai mai sauƙi ne. Cikin Hisnul Muslim da sauran littattafai na addini da addu'ar ta zo. Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu istikara a cikin kowane al'amari. Kamar yadda ya koyar da mu sura daga Alƙur'ani, yana cewa idan ɗayan ku yana da wani al'amari sai ya sallaci sallah raka'a biyu ba daga cikin farilla ba, sai ya ce Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, sai ka faɗi matsalarka ko matsalarki ko abin da kake ko kike nema. Khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqadrihu li wa yassirhu li summa barik li fi wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, sai ka faɗo matsalarka ko wani abu da kake so ko kake nema. Sharrul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri Fasrifu anni wasrifni anhu. Wa qadrihu li khairan haysa kana. Sun mardini bihi. Yi ta yi, insha Allah zai samu daidaito da zaɓin Ubangiji. Suleiman ko mahaifinsa ya sanarwa ya samu mata, don haka addu'ar da suke masa kullum lokacin ta yayi, sai a je a nemo masa aure. Ba jimawa manya suka shiga maganar, aka tsira ta ɗaura masa aure tare da ‘'yan uwanta, in ya so ta tare daga baya. Shirye-shiryen biki ake ta yi. Amaran gidan sai kintsa su ake da gyara a kodin sunna. Wayar da Suleiman ke mata sai ma abin da ya ƙaru. Har faɗa yake yi yadda ta ƙi sakin jiki su zuba soyayya da shi. ‘'Yan biyun ta sasan da wasu da sun zama ‘yan gidan su uncle mai zane. Ba wanda bai san da zaman su ba. Sai yayin su da ba sa nan ko kuma in sun zo lokacin bai kawo su ba. Ya zama wani sashe na rayuwar yaran da ya lashe gurbi da dama a zukatan yaran da ‘yan uwan Naja'atu ma tun kafin ya auri mahaifiyarsu. Hakan ya saka duk ya samu shaidun ƙwarai da kyakkyawan zato. A gajiyar Liz ta dawo gida daga school, karatun ya ɗauko ƙarewa, ba su da wani hutu in ba exam da ke gaban su suka yi suka gama ba. Ga abubuwa da sun haɗe mata. Wayan ma ba kasafai take barinta a kunna ba. Ruwa ta watsa ta zauna tana hutawa. Dan fashin sallah take. A lokacin riga ce bubu mai faɗi a jikinta mai launin ruwan madara. Ta saka hula ruwan ƙasa. Sai kamshin turarenta na Urban Woman take. Wayar da ta kunna bata jima ba kiran Uncle Esman ya shigo, kamar ba za ta daga ba. Jinsa sanyin muryar ta ya saka shi sakin wani wahalalle ajiyar zuciya. Ya ce, "Haba mu. In ya so raha haka yake kiranta da shi. Kina wahal da daɗin yara fa. Ko laifi ne ban sani ba." "A'a fa uncle, to me ya faru?" "Allah uncle, ina busy ne da yawa. Ka san mun kusa fara final exam. Dole wasu abubuwan sai mu haƙura da shi mai concentrate a karatunmu. Ko don mu wuce gurin kawai." Ta faɗa da wata irin murya a shagwabe. Numfashi Suleiman ya kuma saki ya ce, "Allah sarki, ki ce yanzu mu yi karatun tare. Ko ba komai ma ina san mama mu gifta ce ko guru zan ce." Dariya ta saki tana, "Kai kam ka cika tsokana. Ni dai ka taya da addu'a kawai." Irin muryar ta ya kwaikwaya ya bata amsa, dariya ta kuma saki. Suka yi ta hira kamar ƙasar rabu. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da Allah inda zan kamo kashi na 8. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.